Ke ce da nake ganin kina kallon al'amarin kamar da wasa.
Allah ko?
Wallahi Rufaida, har zuciyata nake faɗa miki. Ke ce da nake ganin kina kallon al'amarin kamar da wasa. Da Allah roƙe ki wata alfarma?
Ina sauraron ka.
Ana kin isa kiranki.
A'a, wannan wane irin jaraba ce? Ni ba na son irin wannan abun. Na ce maka ina sauraron ka, ina sauraron ka, ba kunne ba ne yake ji?
Taimaka ki so ni Rufaida kamar yadda nake son ki. Ki taimaka ki amince da ni kamar yadda ni ma na amince da ke. Ki taimaka ki zaɓe ni kamar yadda ni ma na zaɓe ki, zan yi rayuwa da ke. Da ni da ke Rufaida mu gina rayuwa ta har abada, ko Allah zai sa sunan mu ya shiga cikin jerin masoya.
Wai don Allah in tambaye ka, kai mawaƙi ne?
A'a, me kika gani?
Na ga kalmomin naka ne sun yi kama da na mawaƙa.
Ko ɗaya. Kawai dai abin da na riga na sani, ni masoyinki ne, kuma masoyi ma na haƙiƙa.
Na gode da soyayya.
Kin gode da soyayya?
Sannan a hankali kifi na gani yake shiga koma.
Zara'u, ina gani zan zo in fita.
Dakata Mahadi, ba zai yi kullum ka riƙa fita kana bari na da tawagan yara a cikin gida ba. Me zan ba su?
Ki haƙuri Zara'u, na sani kina ƙoƙari, musamman na duba yanayin da kike ɗawainiya da ni da yaranmu. Amma don Allah ki yi haƙuri. Sannan ina mai baki haƙuri ne ba don baki da shi ba. Saboda wannan lokacin da muke ciki ba ni da kalmar da ya wuce in baki haƙuri.
Dakata Mahadi, ni na gaji da irin wannan rayuwar a cikin wannan gida. Kullum in yi haƙuri, in yi haƙuri. To haƙuri za mu ci ne?
To yanzu saboda Allah idan ban baki haƙuri ba ya kike so ne? Wannan al'amarin fa da yake faruwa ba iya mu nan gidan ba ne ba. A gari kowa, kowane gida akwai wannan abun, haka abun nan yake faruwa yanzu. Sai dai na wani gidan ya fi na wani gidan.
To da alama dai na gidanmu ya fi na kowane gida.
Rayuwar mu, rayuwar mu.
Gaskiya abokina ko, ina son na baka shawara amma ban san yadda zaka ɗauki maganar tawa ba.
Kar ka damu, ka faɗi duk abin da yake ranka. Ai matsayinka a wajena ya wuce duk yadda kake tsammani. Kuma me amfanin ma zaman taron in har zaka bani shawara ba zan ɗauka ba?
Gaskiya ne. Ma gaskiya ya kamata a ce duk sanda kai budurwa, in dai har baka tabbata tana son ka ba, ka daina kawo abokinka wajenta, domin gaskiya wata ran zaka ji kunya.
Kamar yaya? Ban fahimce ka ba.
Gaskiya ne. Ina da tabbacin hakan domin na gani da idanuna. Babu yadda za a yi mu zo wajen nan kusan minti 20 yarinyar nan bata fito ba, babu ita. Inda ta san ba ta zo ba tun farko da sai ta gaya mana kan ma mu wahala kanmu.
Amma me tabbacinka da zaka saurin yanke wannan hukuncin?
Ni ko nake da tabbas domin da idanuwa na gani. Babu yadda za a yi mu zo ƙofar gidan nan ta shanya mu har kusan minti 20 bata fito ba, babu ita ba.
Tsaya, tsaya, na ga ta nan zuwa.
Rayuwar mu, rayuwar mu, rayuwar mu, rayuwar mu.
Ranki ya daɗe. Barka da fitowa.
To ai ku ya kamata a yi wa barka don daga ganin ku an san kun sha tafiya.
Da farko dai kafin fara cewa komai zan fara gabatar miki da abokina Musa. Musaf ya Rufaida.
Masa fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah amaryanmu. Na yi farin ciki yadda abokina yake bani labarin ki.
Da yadda yake yabanki. To Ubangiji Allah ya sa ke ma haka kike yabansa.
A'a, kawai dai roƙonki nake, duk lokacin da zaki furta magana ya kamata ki tona ta, ko don saboda yaran nan namu.
Ai dama na sani. A yanzu a shirye kake ka faɗi ko ma menene. Tunda har na furta da bakina ba zan iya zama a cikin wannan rayuwar ba. Kaga duk abin da ya fito daga bakinka dole ka faɗa da.
Kar ki manta da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kalamu tayyib sadaka. Magana mai kyau sadaka ne. Ya kamata ki rinka sassauta kalamanki.
Aikin kenan kullum nasiha, banda nasihar ba abin da kai ya tsinanawa a cikin gidan nan.
A'a, ba laifi nake so na ɗaura miki ba. Kawai dai nasiha nake miki don mu ci gaba da zaman lafiya da ni da iyalanmu.
To, Allah mai iko. Kai yanzu a tunanin ka har kana da wani alkhairin da ka taɓa yi min wanda zan iya tunawa da shi?
Don Allah, ki yi haƙuri ki rinƙa sassauta kalamanki. Kar ki zama mai manta alkhairi ma don na gamu da yanayi na rayuwa.
Wai me yake faruwa ne, Rufaida? Na ga kwana biyun nan kamar akwai abin da kike ɓoye min. Me yasa?
Tabbas gaskiya ne. Akwai abin da yake damuna. Duk da ban miki bayani ba, dama na san dole za ki gane haka. Gaskiya na tsinci kaina a cikin wata azababbiyar soyayya.
Soyayya kuma, Rufaida?
Soyayya, ƙawata.
Babu shakka kin bani mamaki. Don ban taɓa tunanin hakan ba a daidai wannan lokacin. Kuma na yi tunanin abin da ya faru da ni a baya zai zamar miki izina akan ɗa namiji.
Gaskiya ne, Saudat. Kamar yadda na gaya miki a baya, ke ba wadda zan ɓoye mata komai ba ne. Na yi iya bakin ƙoƙarina saboda na hana kaina abin da zuciyata take ƙoƙarin yi, amma hakan ya gagara.
Wane shi? Kuma a ina yake?
Sunan shi Musahab, abokin saurayina ne Sadiq.
Abokin saurayinki kuma?
Tabbas abokin saurayina ne. Asali ma shi yake rako shi zance gurina.
Ya su mama, ya su baba da sauran kowa dai na gida?
Kowa lafiya. Ya muka yi da kai jiya?
Me muka yi jiya? Na manta, ɗan tuna min.
Ce min kai zaka zo da abokinka Mustahab, kuma na ga kai kaɗai ka zo.
Yan saboda Allah Rufaida, wannan shine dalilin da yasa kike kira na da maƙaryaci?
Ƙwarai ma kuwa, kai maƙaryaci ne.
Rayuwar mu, rayuwar mu, rayuwar mu ta yi tsauri.